Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji Ummu Kulsum ta ci gaba da jiran dawowar Basiru yayin da mutanen garin ke ta mata surutun girmanta, abin ya dame ta sosai. Inda Baba Buhari da ya gaji ya je takanas gidan su Basiru ya tambayi mahaifin Basirin me zai hana su kawo kuɗin gaisuwa a tsaida ranar biki, idan ya so in Basirin ya dawo sai a sanya rana kawai. Baban Basiru bai masa ba, suka kawo kuɗin sallama aka tsaida biki wata 8. Amma idan komai ya nutsu kafin wata 8 ɗin ma za a yi kawai a huta. Hankalin Ummu Kulsum da duk wani mai ƙaunarta ya kwanta saboda saka ranar da aka yi. Baba ma ya samu ya fara shirin tattarawa zai koma Kaduna wajen sana'arsa. Ummu Kulsum ta nanike masa akan za ta bi shi ta je ta gaida innarsu, ƙanwar baba da ke Kaduna tana aure. Wannan tafiya ta saka su Baba Yalwa takaici har suka kasa jurewa sai da suka yi tsegumi. Ba su samu amsa daga baba ba, ya ɗauke ‘yarsa suka tafi Kaduna. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kasancewar ba su yi fitar wuri ba, sai gab da magariba suka isa cikin Kaduna. Ko da mota ta ajiye su, sai suka hau napep zuwa Tudun Wada, anguwar su Inna Harira, ƙanwar baba. Ita dai Ummu babu abin da take sai kallon hanya, don wannan shine zuwanta na uku, da wayonta dai. Gida ne madaidaici mai jan murfi, baba ya tsaya, ya tura ƙofar suka shiga. A soro ya tsaya ya ce Ummu ta shiga. Da sallama Ummu ta shiga gidan, budurwar da ke a tsakar gida tana kwashe kayan shanya ta amsa mata. Duhun magariba ya rufe, gashi babu wuta, shi yasa bata fahimci wane ne ba. Ta ce, "Waye dan Allah?" Murmushi Ummu ta yi, don ta fahimci Aziza ce, diyar Inna Harira. Duk da dai ta ɗan jima bata ganta ba, tun bikin su Azima. Cikin tsokana Ummu ta ce, "'Yar yankan kai ce." Maganar sai ta ba ma Aziza dariya, don haka ta sakale kayan da ta fara kwashewa a igiyar, tare da takowa inda Ummu take a hanyar shigowa. Wani ihun murna Aziza ta saka tana faɗin, "Kan bala'i, Ummu Kulsum, ta wallahi ba don fuskar ki da ta canja ba, da ba zan gane ki ba. Sannu da zuwa, ke da wa?" "Ni da baba ne." Ummu ta faɗa tana nuna zaure da hannu. Inna Harira da ta idar da sallah ta leƙo ta nemi Aziza faɗa. "Wai Aziza, kanki lafiya kuwa? Da magarbar Allah ki rinƙa kira mana bala'i a cikin gida? Ke da wace Ummu Kulsum ɗin ne?" "Ya haƙuri mama, wallahi daɗi ne yasa ni faɗa ban shirya ba. Ummu Kulsum ce fa ta Dilau, har da ma Baba Buhari." Da sauri Inna Harira ta ida fitowa daga ɗakin tana gyara ɗaurin zani. "Da gaske ɗiyata ce yau a gidan? Ina yayan shi ma?" "Ai dai ita ce wallahi mama." Ummu dai dariya take musu yayin da shi ma baba ya sallama ya shigo. Murna sosai ta kuma kaurewa dan Inna Harira ta ji daɗin zuwan Ummu. Dama kullum cikin yi wa mama mita take yi akan rashin barin yaransa mata zuwa wurinta sosai. Mazan sun fi zuwa. Alwala baba yayi ya tafi masallaci, Ummu ma haka ta yi tata a gida. Sai da suka nutsu bayan baba ya dawo, da Malam Ɗanjuma baban Aziza, sannan aka samu damar nutsuwar zaman gaisawa da taɗin zumunci. Ummu dai bata iya saka baki ba sai an sako ta, sai Azima da ke zungurinta don ta ji ta yi shiru. Ɓangaren Basiru kam, alhamdulillah shi ma ya gama jarrabawarsa, a yanzu haka satinsu ɗaya kenan, amma ya ƙi tafiya da lau, wai sai ya yi bautar ƙasa, sannan ya huta gaba ɗaya kenan. Innarsa bata ja maganar ba, ta shirya ta je Dilau ta sanar da su yadda suka yi da Basir. Ai kuwa mahaifinsa ya shirya da kansa ya bi ta Zaria, sai da ya ma Basiru tsiya ta fitar hankali, sannan ya shirya suka koma Dilau da baba. Babban baƙin cikinsa ma bai yi sallama da Suhailat ba sai ta waya. Abin mamaki, tun da Basir ya dawo Dilau, Ya nane a gida, baya fita balle kai tunanin zai nemi hanyar gidan su Ummu ya je ganinta. Hakan da iyayensa suka gani ne ya sa su suka zaunar da shi suka yi masa bayani game da aurensa da Ummu Kulsum da har an tsaida rana. Baba, an tsaida rana fa. Me yasa ba a bari na dawo a ji ta bakina ba? Wallahi ni zan ma fa ci gaba da karatuna na masters. Kai ka san wani master, Basiru, aure dai mun ajiye rana kuma babu fashi. Tun watan jiya ma an fara ginin gidanka a bakon amare. Inna, ban gane ba, ni aka fara ma gini a garin nan? To na ƙasa ko na siminti? Wane shege ka ba ma kuɗin sayan simintin da za a yi maka ginin bulo da bulo? Basiru, wallahi kar ka kai ni wuya fa, bar ganin muna lallaɓa ka, kai ba za ka dawo cikin hankalinka ba ne wai shin? Wane irin ruɗi duniya da gangan sheɗan ke buga maka? Banda rashin hankali ma, ina kai ina yarinya 'yar birni, 'yar masu kuɗi, kai kana ma ganin iyayenta za su baka ne? Allah baba za su bani. Na ga idan na auri Suhailat, kuma fa za ku ji daɗin nan, don ɗauke ku zan yi na mai da ku birni. Dalla rufe mana baki, sha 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 kawai, wanda bai san ciwon kansa ba. Shiru Basiru ya yana ɓata kyakkyawar fuskar tasa. A ranar da yamma ya shirya ya je gidan su Ummu Kulsum, ba wai don ta ji daɗi ba, ko don shi yana ɗokin ganinta. A'a, so yake ya je ya ja mata dogon gargaɗi akan ta ce ta fasa aurensa, don ya san hakan ne kawai zai sa iyayensa su bar sa. So yake ma ya koma Zaria gobe, ba zai iya zaman ƙauyen nan ba wallahi. Ko da Basiru ya je ya aika yaro kiran Ummu Kulsum, sai yaron ya ce ai ba ta nan, jiya suka tafi Kaduna ita da baba. Shiru Basiru yayi, takaici na cinsa. Haka ya baro ƙofar gidan yana ta wani ɗaɗɗaure fuska, shi a dole mai aji. Ko magana wani ya yi masa a hanya, sai dai ya ɗaga hannu yana wani basarwa. Can ya koma bayan gari, tafkin da jama'ar ƙauyen ke ɗiban ruwa, ya samu waje ya zauna yana tunanin mafita. Ganin wankin hula zai kai shi dare, ya yanke shawarar shiryawa ya je Zaria, ko da yini ɗaya ne ya gana da abokanansa su Arif. Da wannan shawarar ya dawo gida yana shaida ma innarsa, ashe Ummu ta je Kaduna? Au Kaduna ta je? Ko shi ya sa ɗazun a gidan raɗin sunan Amina, Rashida ke ce min ‘yata an tafi birni. Ai ko dai inna, ni ma duk sai na ji babu daɗi da ban same ta ba. Ina ga gobe idan Allah ya kai mu, zan je Kaduna na yini, da yamma sai na dawo. A gaskiya ina bayan ka, ka je gaskiya. Yanda kusan shekara ɗaya kenan ba ku haɗu ba, ya kamata ka je, ita ma za ta ji daɗi. Kallon inna yayi a kaikaice yana murmushi, don shi kaɗai ya san fassarar kayansa. Kafin daga bisani ya amsa mata da to inna. Washe gari kam kamar gaske Basiru ya shiri ya ce musu ya je Kaduna. Baba har da bashi kuɗin mota, nan kwa Zaria ya yada zango. Ko gidan innarsa bai je ba, ya nufi gidan su Najib abokin shi. Ummu Kulsum ta ji daɗin zuwanta Kaduna sosai, balle ga Aziza da suke kusan sa'anni, komai tare suke yi abinsu. Baba ma washe gari ya bar gidan, don dama ba a nan yake zama ba idan ya zo, yana da masaukinsa, sai dai ya leƙo su gaisa. Kwanan Ummu Kulsum 9 a gidan, ranar Aziza take ce mata gobe za ta koma gidan aikinta. Iyalan gidan Alhaji Safiya sun dawo daga tafiyar da suka yi. Ummu da ke kwance tana karatun Nobel ta tashi zaune tare da ajiye book ɗin. Ban gane ba Aziza, aikin me kuma kike yi? Murmushi Aziza ta yi tana ci gaba da gugar kayanta da take yi da dutsen guga na gawayi. Ummu Kulsum, kin san rayuwa irin ta yanzu ba a zama, balle mu rayuwa ta birni ba kamar taku ta karkara ba. Nauyi ya ma baba yawa, shi yasa bayan mun yi kandi, na ga da zaman banza gara ko wani abu na ɗanyi. Akwai maƙwabciyarmu tana nema ma yara gidan aiki, shi ne fa na mata magana ta samar min gidan Alhaji Safiyan. Da ƙyar baba ya yarda na fara. Ita ma mama sai da ne ta roƙonta wallahi, nakan musu share-share da goge-goge, sai kula da yaransu, duk wata 15,000. Cikin zaro idanu Ummu ta ce, Aziza, 15,000 fa, a waɗannan 'yan ayyukan kawai? Wallahi kuwa Ummu, shi yasa su masu baba suka bar ni, kuma ga alheri da wataran haka kawai za a yi miki. Yanzu haka ɗan anko da 'yan abubuwa na kwalliyar 'ya mace ba sai na takura masu baba sun min ba, da kuɗina nake yi. A to ni ma kan ba a bar ni a baya ba wallahi Aziza. Ni ɗin nan da kina gani an saka ranar biki, ga baba nauyi ya yi masa yawa shi ma, kuma ba wani ƙarfi ne da shi ba. Kin ga insha Allah kafin dai na koma gida wallahi na sami abin taimakonsa. Haka ne wallahi Ummu Kulsum, kuma tunda ma bikin an saka da nisa ba sai ki yi zaman ki ba har sai lokacin ya matso, kin ga kya taro ko yaya ne. Haka suka yi ta tattauna maganar.
Aziza na kuma wayar mata da kai game da aikin. Daga ƙarshe suka sanar ma Inna Harira. Shiru Inna Harira ta yi tana nazarin maganar tasu, don wannan kam dole ta tuntuɓi yayanta. Idan ya amince, babu komai sai Ummu ta fara zuwa. Da daddare Baba ya zo gidan bisa ga kiran da Inna Harira ta yi masa a waya. Bayan sun yi hirarsu ta zumunci, sai ta zayyano masa zancen aikin da Ummu ta ce za ta yi. Da farko dai cewa ya yi a'a, sai da Inna Harira ta yi masa bayani na gamsuwa sannan ya fahimci maganar. Sai ma ya amince kai tsaye. Ya ce, Harira, to babu laifi, yanzu ne na fahimci zancen naki. Idan ita Ummu Kulsum ɗin ta ga za ta iya, sai ta yi. Fata na dai Allah ya kare su daga sharrin wasu 'ya'yan manyan na rashin tarbiyya. To amin yaya, ai lamarin ne yanzu ba sai 'ya'yan manya ke lalata yara ba, 'ya'yan talakawan ma taƙadirai ne. Fatanmu dai Allah ya kare su a duk inda suka tsinci kansu. To amin ya rabbi. Washe gari Inna Harira da kanta ta shiga gidan Rahine, ta yi mata bayani a sama wa Ummu gidan aiki don Allah, amma na mutanen kirki irin gidan da Aziza ke nata. Baki Rahina ta washe tana faɗin, wallahi faɗuwa ta zo daidai da zama, dama maƙwabtan gidan su Alhaji Safiyan ɗin suna neman mai aiki, kuma budurwa kamar dai Aziza, kuma su ma ba su da damuwa. Ai ko yau ɗin nan ta shirya sai na je na nuna ta, Allah ya sa a dace. Ina mai tabbatar miki maman Aziza, yarinyar za ta ji daɗin zama gidan. Alhaji Muhammad Ajiwa tsohon soja ne, mutumin kirki wallahi. Murmushi Inna Harira ta yi tana cewa, to alhamdulillahi, babu damuwa, bari na turo miki ita kuwa. To, ta yi maza ta zo kuwa mu tafi, don ba a sakaci da irin wanga dama. Kar wasu su riga mu. Sosai Aziza ta yi murna da jin gida kusa da kusa za su rinƙa aiki, ko ba komai za su ga juna kullum. Ita ma Ummu ta ji daɗin hakan, don haka ta fara shiri kamar yadda Inna Harira ta sanar mata. Ummu Kulsum na zuwa ta iske har Rahina ta gama shirinta ita ma, don haka suka fita zuwa gidan aikin. Tun da mai Napep ya tsaya, Ummu Kulsum ta saki baki da hanci da idanu tana kallon katafaren gidan. O Allah mai rahama mai jin ƙai, ki ga gini tamkar ba za a mutu ba, sai ma ka ɗauka ba hannu ne ya gina ba. Dariya Rahina ta yi saboda a fili Ummu Kulsum ta yi maganar, kin ga mu je ciki, ke da za ki yi aiki a cikinsa, me na santi tun yanzu? Murmushi Ummu ta yi ta bi bayan Rahine, sai da suka gaisa da mai gadin soja sannan suka yi ciki. Duk tsoro ya kama Ummu ganin soja, a rayuwarta tana bala'in tsoron soja da ɗan sanda wallahi, kuma bata san dalili ba, ita dai su ne mata kwarjini ne kawai. Rahina ta katse ma Ummu tunani da faɗin, kin ga Ummu Kulsum, zauna a gaban fulawar nan na shiga na shaida ma Hajiya zuwanki sannan. Ummu Kulsum ta amsa da to. Kusan mintuna 30 da shigar Rahine, sai ga ta ta leƙo, ta ya fito Ummu Kulsum da hannu, alamun ta zo. Tashi Ummu ta yi ta nufe ta, daman zaman duk ya gundure ta saboda sojan mai gadin can da take hangowa. Da ƙyar numfashin Ummu ya daidaita saboda ganin daular da ke cikin falon da suka shiga. Ga wata hamshakiyar mace, duk da shekaru sun ja gare ta, hakan bai hana ta cake gayu ba, tamkar za ta biki. Duk zumuɗin Ummu na zuwa gidan aiki, sai ta ji jikinta ya yi sanyi, ta zauna a ƙasa tamkar yadda ta ga Rahina ta yi. Muryarta har rawa take da ce, Hajiya ina yini, mun same ku lafiya? Ji dai ba a amsa ba, sai ta ɗago kai ta kalli Hajiyar, a zatonta bata ji ba ne, amma sai ta yi karo da idon Hajiya na ƙara mata kallo sama da ƙasa, kanta ta mayar da ƙasa ta sunkuyar, cike da isar masu ƙasaita Hajiya Jamila ta ce, menene sunanki? Ummu ta haɗiye wani yawo da ya daskare a maƙoshinta kafin ta ce, Ummu Kulsum. Kusan minti 2 kafin Hajiya ta ce, ba laifi Rahine, ta yi, don na kula tana da ‘'yar wayewar kai. Ba kamar gidahumar yarinyar da kika kawo ranar nan ba. Rahina ta washe baki tana faɗin, alhamdulillah Hajiya, a min afuwa da kawo waccan ɗin, ita wannan ai ta yi karatu ba kamar waccan ba. Yayi, kawai Hajiya Jamila ta faɗa tana jawo handbag ɗinta da ke gefenta. ‘Yan dubu-dubu ta jawo a ciki tana miƙa wa Rahine. Ga wannan 30,000 ne, 20 kuɗin aikinta, 5 kuma ki ɗauka. 5 ɗin ki je da ita a wanke mata kai da duk abin da ya dace. Kin san ba na son ƙazanta, haka ma yarana. Zuwa gobe sai ta zo ta fara aikinta ko jibi, don ina ga gobe zan yi ni gidan biki ne. To Hajiya, Allah ya saka da alheri ya ƙara buɗe. Ki daɗe kina zamani uwar gida kuma amarya a gidan Alhaji. Ummu Kulsum dai na jin su, Hajiya ko uffam bata ce ba, sai ma yunƙurin miƙewa da take yi. Hakan ne ya saka su suma suka miƙe suka fito. Mamaki na cin zuciyar Ummu Kulsum. Shin tun kan ma ta fara aikin har an fara biyan ta albashi kenan?
Kasa daurewa ta yi, bayan sun shiga Napep ta ce, "Baba, wai kenan tun kafin mutum ya fara aiki suke fara biyan shi kuɗi?" Dariya Rahina ta yi. "Ai Ummu Kulsum, kaɗan daga halin kirki na Alhaji Muhammad Ajiwa kenan. Kin ga wannan albashin da ta baki, to abin da ya bata na tabbata ya ɗara haka. Amma babu komai, ko haka ma alhamdulillahi. Kafin wani lokaci sai kiga kin tara arziki, ke dai kawai ki kwantar da hankalinki. Duk abin da suka nuna ba sa so, kar ki yi." "Insha Allahu Baba, zan kiyaye, dan wallahi ni yanayin matar ma sai ya saka jikina yayi sanyi, sai naga kamar tana da wulaƙanci." Ummu Kulsum kenan. "Kar ki saka wannan a ranki, ke dai kawai ki yi abin da ya kai ki. Idan har baki shiga huruminta ba, ba ki da matsala da halinta. Insha Allahu. Yarinyar da na kai musu kwanaki ƙazama ce, shi yasa suka kore ta. Kuma kar ki ɗauka ke kaɗai ce mai aiki a gidan fa. A'a, akwai wasu, sai dai ba sa bari su shigar musu sashi, ke kuma a ciki za ki yi musu aiki, ba kamar sauran ma'aikata ba." "Allah sarki, to Allah ya ba mu sa'a Baba Rahine." "Amin 'yar nan." Da wannan firar suka ƙarasa gida, sosai Inna Harira ta yi farin ciki da har an fara ba ma Ummu Kulsum albashi. Nan take ta kira Baba ta shaida masa, ya ce ta adana mata kuɗinta, shi babu abin da zai yi da su. A ranar Rahina ta ɗauki Ummu Kulsum ta kai ta shagon salon domin a wanke mata kai da duk abin da ya kamata wanda Hajiya ba za ta yi tsegumi ba. A ɓangaren Basir kuwa, shi ma ya isa Zaria, inda suka samu zama shi da shaƙiƙan abokanansa uku, Najib, Arif da Abdul. Abdul da ke saman mota zaune ya kalli Basir da ke gefe ya ce, "My guy, wai ina ka je ka maƙale ne ana ta harka babu kai, lokaci fa yayi da za mu afka kanmu." Cikin takaici Basir ya ce, "Ba za ka gane ba Abdul, ina cikin tsaka mai wuya wallahi. Ni ma hankalina duk yana camp ɗin nan, me ke damun ka ne?" Cewar Arif da ke cikin mota, amma ya buɗe murfin ya zuro ƙafafunsa waje duka. Najib na zaune daga sama shi ma. Numfashi Basir ya sauke yana ɗan jan tsaki, "Wato akwai wata yarinya tun muna ƙanana haka nake tsokanar ta irin budurwata budurwata ɗin nan, to yanzu fa shine su Dad suka dage wai sai na aure ta, har ma sun kama kai kuɗi an tsaida ranar aure." A tare su Najib suka ce, "Aure?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.